أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله ولي الصالحين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا وشفينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu ya jama'atul muslimin. Muna mika godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala tare da yin salatu ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yau muna Lahadi 16 ga watan Rajab, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam na da shekara 1442. Allah subhanahu wa ta'ala cikin yardarsa da ikonsa ya kaddara mana haɗuwa a wannan farfajiya mai albarka domin ta yan uwa ɗalibai murna na saukan karatu Alƙur'ani mai girma, da fatan da mu da su Allah ya sa ƙur'ani amfani mu duniya da lahira. Karatun da suka yi, Allah ya sa karatu ne na tsoron Allah. Alhayya alim, idan ka samu dama munasaba irin wannan, akan so a tunatar da 'yan musulmi akan abin da zai amfane mu duniya da lahira. Amma a yau za mu fuskantar da zancen akan ɗalibai masu karatu ne, domin ba hawan ba saukan, ba karatun ba, ya za a yi karatun ya yi albarka? Wannan shi ne matsala. Domin ai ko shaidan yana da karatu, ai ko shaidan yana da karatu, amma karatun bai yi albarka ba. To kenan wajibi ne idan mutum ya yi karatu ya nemi yadda karatun zai albarka, yadda zai amfane shi duniya da lahira. Domin gaba ɗaya duk abin da ka sani a rayuwa albarka ake nema. Ko ƙur'ani da Allah ya saukar da shi cewa yi wa hadha kitabu anzalnahu mubarakun liyadabbaru ayatihi wa liyatadhakkara ulul albab. Wannan alƙur'ani mun saukar da shi mai albarka ne. Ashe ƙur'anin da kansa na cikin siffarsa cewa yana ɗauke da albarka ne. Annabi Isa alaihi salatu wassalam na cewa waja'alani mubarakan aina ma kuntu. Allah ya sanya ni mai albarka duk inda nake. Wannan zai nuna mana muhimmanci albarka a rayuwar ɗan adam duniya da lahira. Malamai magabata, Allah cikinsu da rahama, sun yi rubuce-rubuce da dama akan hanyoyin da ake bi karatu ya albarka. In an bi su, bi izinin Allah ta'ala karatu zai albarka. In kuma ba a bi su ba, to sai dai karatun ne ya zamanto kamar karatun jaki ne ɗauke da kayan littattafai. Allah kare mu da kariyarsa. Mataki na farko da ke sa karatu ya albarka shine ya zamanto an nemi ilimin ne da neman yardan Allah. An nemi ilimin ne don neman yardan Allah. Don Qur'ani ya ce mana wa man arada al-akhirata wa sa'a laha sa'yaha wa huwa mu'minun fa ulaika kana sa'yuhum mashkura. Duk wanda ke nufin lahira da ibadarsa da ilimin da ya nema da aikin da yake yi, kuma yana mumini, to Allah ya ce waɗannan su ne muke godiya kan aikin da suka yi, ma'ana su ne za mu sanya wa ainihin aikin nasu albarka. Kenan duk wanda ke son ya nemi ilimi ya nema dan Allah. Shi yasa kuma wannan Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisin Imam Ahmad ibn Majah suka rawaito, manzo Allah ke cewa man ta'allama al-ilma mimma yubtaga bihi wajh Allah la yata'allamuhu illa liyusiba bihi arda min ad-dunya lam yajid Arfa al-janna. Duk wanda ya nemi ilimi, ilimin da ake neman yardan Allah da shi, ma'ana ilimin alqur'ani ko na sunna ko na fiqh, amma bai neme shi ba sai dan kawai ya samu wani abu na duniya, ko a ce shine malam wane, ko a ce shine shek wane, ko a naɗa shi kwamitin kaza, ko ya samu matsayi kaza. To manzo Allah ce duk wanda ya nemi ilimi in dai dan duniya ne, to lam yajid arfal janna, ko ƙarshen aljanna ba zai ji walle shiga aljanna. Ashe kenan ɗalibai sai mun gyara niyyar mu. Kullu ma laysa lillahi fa akhiruhu inna lillah. Duk abin da ba a yi shi dan Allah ba, to ta hasara za a yi da nadama. Sai ka gama wahala hadda Qur'anin, ka.
Ka gama wahala zuwa makarantar, ka je gobe kuma Allah baka ka cikin wata jahannama. Shi sa hadisi ya tabbata sai Muslim, manzo Allah ce cikin mutane uku na farko da za su shiga wuta ranar kiyama, mutum na farko shine mahaddacin Alqur'ani. Haka manzo Allah ya faɗi. Allah zai ce a zo da mahaddacin Qur'ani, sai ce mai wane ka karanta Qur'ani? Ce na karanta. Dan wa ka karanta? Ce dan kai ne ya Allah. Allah ce kazabta, ƙarya kake, ka dai karanta ne yuqalu qari, dan a ce kai gwanin karatu ne, wa qarqila kuma an ce, saboda haka mala'iku ku jefa shi a wuta. Allah kare mu da karinsa. Wannan shine abu na farko wajen ɗaliban ilimi da kuma ainihin su malaman. Komai za a yi, a yi don neman yardan Allah. Na biyu cikin abin da ke sa ilimi ya yi albarka shine ka zamanto kana girmama malamai, kana girmama malamai, kana daraja su. Domin duk karatunka, duk yawa karatunka, inda ka tsaya wani daga nan shi ya dasa. Ina wani fahimci wannan. Kuma Qur'ani ya ce mana faka kullu bi ilmin alim. Duk wani masani da kake gani in ya je gaban wani, shi bai isa ya ce kala ba. Wannan shi yasa in kana sa ilimin kai albarka, dole ka girmama malamai, ka daraja su. Ko malaman nan fa, ku ji da kyau, ba fa malamin da ya karantar da kai kadai ba. Ai da Allah ya sanya malamai cikin shaidu, da ya ce shahidallahu annahu la ilaha illa huwal malaikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qist. Ai ulul ilmi ya ce, ba malami ɗaya ya ce ba. Ai idan kana daraja malamin ka din yana da karatu, to ai wancan malamin ma da bai karantar da kai ba, irin abin da ke ga malamin ka shi ba yake da shi, kila ma ya fi malamin naka. Saboda haka a musulunci ana sa ilimi albarka, duk inda ka ga malami dole ne, ba sunna ba ne ba, ba mustahabi ba ne ba, tilas ka daraja shi. Za mu ga wannan tarbiyya a wajen sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai abin da ya faru tsakanin Abdullahi dan Abbas da Zaid ibn Thabit. Abdullahi dan Abbas dukkan mu dai mun san cewa yana cikin matasan malamai a cikin sahabban manzon Allah. Zaid ibn Thabit yana cikin dattawan malamai, domin yana cikin wanda suke rubuta wahayi idan wahayi ya sauka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Rannan sai Zaid ibn Thabit zai haura raƙumi, sai Abdullahi dan Abbas ya ji kamo mai raƙumin, ya gurfanar da raƙumin. Zaid ibn Thabit ya hau, Abdullahi dan Abbas ya riƙe raƙumin har sai da raƙumin ya miƙe tsaye. Sai Zaid dan Thabit ya tambaya Abdullahi dan Abbas, me yasa kake man irin wannan girmamawa, alhali kai kana cikin ahlul baiti, ni kuma cikin ahlul baiti? Sai Abdullahi dan Abbas ya ce haka za umirna an naf'ala bi ulama'ina. Haka mu sahabban manzon Allah aka karantar da mu mu girmama malaman mu. Ku gane karatun nan. Abdullahi dan Abbas bai taɓa karatu ko na yini ɗaya ba a gaban Zaid bin Thabit, bai taɓa yi ba. Amma tun da malami ne a cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya girmama shi, kuma sai ya aka manzon Allah musu umarni. Ashe kenan ba sai malamin da ya karantar da kai kada ya girmamawa ba inda kana son ilimin kai albarka. Wannan kuma za mu gane wannan karara idan muka abin da ya faru tsakanin Imam Malik rahimahullahu ta'ala da Imam Layth ibn Sa'ad. Imam Layth tare suke zamani da Imam Malik, yana cikin shahararrun malaman duniya. Bal malamai sun yi tufaki cewa da Imam Malik rahimahullahu ta'ala da Imam Layth ibn Sa'ad ba ka iya cewa ga wanda ya fi karatu a cikinsu, domin yadda Imam Malik ke da mazhaba da ake danganawa da shi, to Imam Layth shi ma na da mazhaba wanda ake danganawa da shi. Amma randa Imam Layth dan Sa'ad suka haɗu da Imam Malik a garin Madina, Madina manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Imam Layth ya ji yadda karatu ke ta zuba a bakin Imam Malik kamar ka sana ruwan sama, sai ya daga hannu sai ya ce Allahumma zid fi umrihi min umri. Ya Allah, ina roƙonka cikin shekarun da ka rubuta man zan yi a duniya, Allah a rage a ƙara wa Imam Malik. Kuma bai taɓa karatu ko minti da gaban Imam Malik ba, bal shi ma malami ne na duniya yadda Imam Malik malamin duniya. So wannan sai ke nuna cewa ashe kenan Ba malamin ka kaɗai kake daraja ban kana son rayuwa ka ta yi albarka. Duk inda ka ga malami, wajibi ka kamba shi, wajibi ka girmama shi. Bari ga ba ku misali. Imam Ibn Qayyim al-Jawziyya, Allah masa rahama, a lokacin da za a kulle malaminsa a Dimashq, shine Shaykh Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala. Laifin mai Shaykh Islam yayi, laifinsa shine karatunsa bai daidai da masu mulki ba, ba irin karatun da masu mulki ke yi yake yi ba. Sai aka ce a kulle shi a kurkuku. Ibn Qayyim sai biyo bayansa. Da aka shigar da Shaykh Islam Ibn Taymiyyah kurkuku, sai Ibn Qayyim ya ce shi ma zai shiga. A ce da aka baka yi laifi ba. Ya ce a ai tun za kulle malami na, to ai amma cin amana ilimi ne, ni kuma zaman to ina waje, malami na na cin kurkuku. Saboda haka sai da kulle mutane. Suka yi da shi ta ƙarshe dole aka haƙura a kulle Ibn Qayyim tare da Shaykh Islam Ibn Taymiyyah domin girmamawa da daraja ga malaminsa. Suna kurkukun kuma yana ci gaba da karatu, suna tare har Shaykh Islam Ibn Taymiyyah ya rasu a cikin kurkuku. To sai mu duba wani irin darajawa da karamawa da Allah bai wa Ibn Qayyim ba al-Jawziyya, har ta kai cewa shi kaɗai ne malamin da aka samu a duniya wanda ya rubuta littafi mujalladi guda 6, alhali yana kan tafiya ne a hanya, bai gida balle ya ɗauko littafi ya duba. Shine Zadul Ma'ad fi Hadi Khairul Ibad, mujalladi guda 6 ne, amma yana kan tafiya rubuta littafin. Rayuwa ta albarka kuma ta albarka ba ta albarka. So ɗaliban ilimi mu gane, durƙusawa wada ba kashewa ba ne ba. Duk malami da ka kashe, ka girmama shi, ka daraja shi, wannan zai sa ainihin Allah ya sanya wa rayuwarka albarka. A yau yadda nake maganan nan, akwai ɗaya da cikin mashahuran malaman garin nan wanda da zan faɗi sunan shi kowa ya san shi. Na samu labari wajen malamanmu na zaure, lokacin muke karatu a zaure. Shi wannan malamin an ce babansa ba malami ba ne ba, kakansa ba malami ba ne ba, amma gashi kuma ya shahara ko ina ana jin labarinsa. Marigayi Malam Sada yana gaya ma a zaurensa ce su suna kyautata tsammani abinda Allah sa Allah mai wannan baiwa da kyautar shine darajawa da karramawa da kakansa ke wa malamai da ɗaliban ilimi. Da an ba da shaida cewa kakansa idan aka zo zaure karatu, idan wani ya gama littafi aka ce kawo littafi kaza gobe, to kakan wannan malamin shi zai so littafin ya kawo ya ba da fi sabilillahi. Shi ake shi kenan, duk wanda ya gama littafi shi zai so ya ba da fi sabilillahi. Shi kakan bai zama to malami ba, uban bai zama to malami ba, amma albarka wannan aikin jikansa a yau yana cikin mashahurin malamin garin nan. Na samu wannan bayani bakin Malam Sada, na same shi bakin liman Sa'idu, limamin Rawul, muna karatu a zaunansa. So wannan sai ke nuna mana cewa ashe yi wa ainihin malamai hidima da daraja su da kamba masu kan sanya albarka cikin rayuwa. Na uku, duk ɗalibin da ke son rayuwarsa ta albarka, iliminsa ya albarka, ya zama to mutum ne mai tawadi'u. Me ake cewa tawadi'u? Kaskantar da kai, ka ɗauka kai ba komai ba ne ba. Don manna Allah ce man tawada'a lillah rafa'ahu Allah. Duk wanda ya kaskantar da kai dan Allah, to sai Allah ya daga shi. Duk kuma wanda ya girman kai yana kallon mutane yan wuta yan wuta dan shi ya karatu, yana kallon mutane jahilai jahilai dan shi ga mai ilimi, wallahi ilimin ba zai albarka ba, ba zai albarka ba. Irin wannan tawadi'u din, ku duba Imam Malik rahimahullahu ta'ala. Imam Shafi'i ya taso daga Baghdad, ya zo ya karatu a gaban Imam Malik a Madina. Ya yi shekara da shekaru yana karatu a gaban Imam Malik, amma ran da ya tashi zai koma garinsu, Imam Malik shi ne malamin ba, Shafi'i shi ne almajirin. Amma Imam Malik ya kwaso dawakai guda 100, kamar yanzu a ce motoci guda 100. Ya ce Imam Shafi'i ce na wuce jekar shi garinku. Ya ce aka maka lahu, ni bai ma hidima ba, Kai za ka mai hidima? Ya ce eh, haka malamanmu suka karantar da mu. Ku duba, malami ne ke wa ainihin ɗalibinsa tawadu. Ina ga kuma a ce kai kuma a yau wanda mu karatun namu sai da gode wa Allah, duk barazana ne. An tambayi Imam Ahmad ibn Hanbal, aka ce mutum ne ya haddace hadisi 100,000, hadisi 100,000 ya haddace, shin za a kira shi malam? Imam Ahmad shi ba za a ce mai malam ba. Aka ce to idan ya haddace hadisi 200,000 fa, hadisi 200,000 ya haddace a kansa, za a ce mai malam? Imam Ahmad ce ba za a ce mai malam ba. A ce aka maka ta hadisi 300,000 ba? Ya ce bai kai matsayin malami ba. Ta hadisi 400,000 ba? Ya ce to in ya samu 400,000 a kansa da isnadi da matani, to a iya fara ce mai malam, a iya fara ce mai malam. Hadisi 400,000. Amma ku duba mu yau, mutum ko yanka shi zaka bai da hadisi 1,000 a kan shi, amma duk ya biya rena mutane, yana masa kallon uku kobo. Ya za a yi ilmin ya albarka? Ba zai yi ba. Saboda haka ɗaliban ilimi, lokaci ne na ba da saura, ɗaliban ilimi wajibi ne musamman masu tawadi'u. Kuma wannan rashin tawadi'u din da jiji da kai, har da malamai akwai wanda suke nuna wa ɗalibansu wannan rashin kunyar, suke koya musu su yi wa malamai rashin kunya, domin suna raina sauran malamai a gaban ɗalibansu. Kuma kama ya kunu murabbi ya kunu murabba, yadda mai reno ya kasance haka wanda aka yi rena shi ma zai kasance. So ilimin musulunci in kana son ya albarka duniya lahira, dole ka zama kana da tawadu. Wannan shine mataki na uku. Mataki na huɗu, duk wanda iliminsa yake sai zamanto mai albarka, dole zamanto mai zuhudu. Me ake nufi da zuhudu jama'a? Akan ce wa gudun duniya. A ba gudun duniya ba ne ba. In ka guji duniya na zaka ku ba da amsa. A to haka ba gudun duniya ba ne ba. Abin da ake nufi da zuhudu shine takatsantsan da rayuwa. Mutum ya bi rayuwar ya mata takatsantsan. Fara ta gurrannakum hayatud dunya wala ya gurrannakum billahi al-garur. Kada mutum ya bari rayuwar duniya ta menene ta rudar da shi. To duk ɗalibi da malamin da ke sa ilimin sai albarka, dole zamanto mai gudun duniya, wanda ke tsayawa akan abin da yake halal, wanda ke gudun haram masada. Don manna Allah sallallahu alaihi wasallam na cewa inna ruhul qudus nafatha fi raw'i alla tamuta nafsun hatta tastakmil ajalaha wa rizqaha. Yace malaka Jibril alaihi salam ya jefa min ilimi a raina cewa ba wata rai wadda za ta mutu sai ta cika ajalinta da kuma arzikin da Allah ya rubuta mata. To idan haka ne sai manzo Allah ce fattaqullaha wa ajmilu talab, ku ji tsoron Allah, ku kyautata neman duniya in za ku neme ta. Kada ku neme ta ta hanyar haram. Kada a same ka matsayinka na ɗalibin ilimi kai ma kana shiga wannan abin nan na waya. Me sunan fa wannan daga kwanan da ba na cike ciken nan na waya wanda za a ce za a dinga turo ma 3,000 da rana ko 10,000 duk wata. Ɗalibin ilimi ya same ka wannan, ka zama kuma baka guji duniya ba, kana mai neman cin haram kenan. A mutum ya tsaya ga halal. Idan ka tsaya ga halal, Allah sai sanya wa rayuwar albarka. Imam Abdullahi bin Mubarak karini ne na su Imam Malik a lokacin da suke raye, amma shi Allah ya sa akwai karatu akwai kaya, ga karatu ga kaya ƙasa. Amma tun da ɗalibin ilimi ne, malami ne, sai zai samu Imam Malik a Madina. Shi akar makallawa ce na'am, irin karatun nan da Allah ya baka, maganan zuwa kasuwa zuwa gona ba naka ba ne ba. Al'umma hasara za ta yi idan irin ku da zuwa kasuwa ko gona, domin ilimin da za ku ba da. Saboda haka maka lawo, daga yau ina neman alfarma malam daina zuwa kasuwa, daina zuwa gona. Abinda malam zai kashe a shekara har ya bar duniya yana kaina. Duk shekara Imam Abdullahi bin Mubarak sai ya aiko da miliyoyin dinarai garin Madina wajen Imam Malik rahimahullah ta'ala, domin a ci, a yi karatu, a karantar.
Manzo Allah ce man taraka shay'an lillah awadahu Allahu khairan minhu. Duk wanda ya bi wani abu dan Allah, to sai Allah ya bashi abin da ya fi wannan. To magabata da yake Allah suka nuha da ilimin su, ba neman suna ba, ba neman matsayi ba, ba neman kuɗi ba, gashi har yau muna jin labarin su, har yau kuma suna samun lada. Don menene? Sun girmama Allah, sun girmama addinin Allah, Allah sai girmama su. Dama walillahi izzatu wali rasulihi walil mu'minin. Ɗaukaka da buwaya da girma ta Allah ce, ta manzon Allah ce, ta mu'mine ne wanda suke koyi da umarnin Allah da na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka ina ba mu shawara, ɗaliban ilimi da malaman ma, mu bi waɗannan matakai don ilimin ya albarka, mu samu mu sanya al'umma akan saiti, rayuwarsu ta yi masa albarka. In muka duba yadda ake rayuwa a yau, ba akan saiti take ba. Manya son kuɗi, yara son kuɗi, maza son kuɗi, mata son kuɗi, ulama'u, na'am, to kaji kuma juhala'u fa, kaji kuma ka ce hubbu duniya ra'asu kulli khati'a. San duniya shine kuskure na ƙarshe da ɗan adam zai yi, ko shi ana mu zama lafiya. An halicci ɗan adam da son kuɗi, amma menene? Yana da geji, yana da geji da shari'a ta sanya masa. Amma yanzu an tashi yake halal yake haram, saboda haka babu zama lafiya a gida, babu zama lafiya a hanya, babu zama lafiya a daji. To wajibi mu koma wa tafarkin magabata. Wani malami yana cewa tashabbahu wa in lam takunu mithlahum fa inna tashabbuhu bil kirami falah. Ku yi koyi da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko da ke ba ku zama kamar su, amma koyi da masu daraja to rabauta ne duniya da lahira. Muna fatan Allah ya sanya wa karatun da aka albarka, malaman Allah musu sakaya da aljanna, iyayen Allah musu sakaya da aljanna, mu ma ɗaliban da muka zo Allah ba ladan zuwa, kuma Allah ya tara mu baki da gidan aljanna. Wai suna cewa khairul kalami ma qalla wa dalla, li'anna al-kalama idza kathura yunsi ba'dahu ba'da. Mafificiyar zance ita ce wadda aka takaita ta kuma ta shiryar, domin idan zance yayi yawa sai a manta da yawa. Da fata Allah ya sa mu dace, Allah ya gafarta mana zunubanmu, Allah ya ƙara mana imani tare da son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya shirya da mu shirya addini, Allah ya nuna mana gaskiya gaskiya ce ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ƙarya ce ba mu ikon guje mata. Wanda ba su da lafiya Allah ba su lafiya, mu da muke da lafiya Allah kare mu da lafiya da arziki mai albarka. Abinda ba mu iyawa Allah ka iya mana, abinda ya fi ƙarfin mu Allah fi ƙarfin sa. Allah kare mu da kariyarka daga dukkan sharri da dukkan bala'i da dukkan masifa da dukkan asara. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Allahu akbar. Takbir. Mun saurari karatu daga bakin Malam Muhammad Suleiman, Allah ya saka mishi da alkhairi. Ya jawo hankalinmu sosai, musamman gare mu mu ɗalibai, ta hanyar da za mu girmama malaman da ke karantar da mu. Ba dama ana son karatu, to sai an girmama ɗalibai, sai an girmama malamai. Muna roƙon Allah ya sa mu dace, Allah ya sa mu gama lafiya. Shi yasa.